Allah ya ce kuma za su yi ta musayan kofunan giya a gidan aljanna. Wannan in ya sha sai ga kamar duk 'yan aljanna ba wanda ya sha irin nashi. Sai ce zuba nawa ka sha ka ji. Wannan ma sai ya ce kai, yadda ya ji ɗanɗanon sai ce kai wani zuba nawa, haka da mu yi ta yi a aljanna insha Allah. Sai Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Allah ce to amma wadda aka bashi littafinsa da damansa. Allah ya sa ta dama za mu karɓi littafin. Allah ya mana afuwa ya mana rangwame. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wadda aka bashi littafinsa, Allah ya ce da damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ya ce to da sannu za a mai hisabi mai sauƙi. Hisaban yasira shine bijiro da ayyukan da a yi kawai, kayi kaza kayi kaza, ya ce Allah na yi. Allah ya ce to shikenan, magana ya wuce, wuce ka tafi abu. Annabi ya ce amma duk wanda aka mai munakasha keke da keke, annabi ya ce sai an azabtar da shi. Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Duk wanda aka bashi littafinsa ta hannunsa na dama, Allah ya ce za a mai hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa ga iyalansa a cikin aljanna a cikin farin ciki, domin dama a duniya ya zauna a cikin iyalansa a cikin fargaba. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'at, wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, sai zurriyarsu suka bi kan turbarsu da imani, sun tsaya akan imani, sun yi ayyukan ƙwarai, kuma sun yi tarbiyyar zurriyarsu akan imani da aikin ƙwarai. Wannan zurriya sai suka bi hanyar iyayensu na imani da ayyukan ƙwarai. Allah ya ce alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu riskar da zurriyarsu gare su a gidan aljanna. Aljanna hawa hawa ne, wani yana hawa biyu, wani yana hawa 10, wani yana hawa 100. To wanda yayi imani ya mutu akan imani da ayyukan alkhairi, sai zurriyarsa ƴaƴansa sai suka bi wannan turba na imani da ayyukan alkhairi, to idan yana mataki na 100 ne su suna na biyu, za a ɗauke su a kai su wajen baban saboda a faranta mishi. Allah ke alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Allah ce ba za mu tauye musu komai a aikin su ba. Kullum ri'in bima kasaba rahin. Allah ce kowane mutum jingina ne a jikin aikinsa. Dama in ka je lahira kawo aiki a sake ka, ba aiki a riƙe ka. Me zai belin ka aiki? Imani, aikin ƙwarai, babu kai za a riƙe. Wa amdadanahum bi fakihatin. Allah ya ce kuma za mu yalwata musu ƴaƴan itatuwa na marmari, wa lahamin da nama, mimma yashtahun, wadda suke sha'awan su ci. Allah ce shi za su ci. Wa lahamin mimma yashtahun, nama, Allah ce wadda suke so. Amin. Insha Allah, insha Allah. Yatanaza'una fiha ka'asan. Allah ya ce kuma za su yi ta musayan kofunan giya a gidan aljanna. Wannan in ya sha sai ga kamar duk 'yan aljanna ba wanda ya sha irin nashi. Sai ce zuba nawa ka sha ka ji. Wannan ma sai ya ce kai, yadda ya ji ɗanɗanon sai ce kai wani zuba nawa, haka da mu yi ta yi a aljanna insha Allah. Yatanaza'una fiha ka'asan la lagun fiha. Allah ce in an sha ba a tambele, ba yayyasar magana, ba mummunan magana, ba za a sha wannan ya zagi wannan ko ya cutar da wannan ba. Wala ta'athim, kuma in an sha ba za a yi laifi ba. Wala ta'athim, kuma in an sha ba sabon Allah ba ne. Wa yatufu alaihim gilmanun wildanun mukalladun, waɗannan yara na gidan aljanna suna kai kawo akan yan aljanna, a zuba kaza, a sa kaza, a ajiye kaza, a kawo kaza. Wa yatufu alaihim gilmanun lahum, Allah ce waɗannan yaran su na gidan aljanna suna ta kai kawo suna musu hidima, ka annahum lu'lu'un maknun. Allah ce su yaran ka ce lu'lu'u ne rufaffe. Shi fa yaro da yake sabis wa mai gidansa, Allah ce kamar lu'lu'u. To mai gida fa, Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Yan aljanna sai su juya, sashi ya kalli sashi, yatasaalun, suna tambayin junansu, suna hira. Idan ma mun karanta wannan a suratul Tur, suna taɗi. Qalu, da su ce ma junansu, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, mun kasance kafin zuwan mu nan a duniya, fi ahlina, a cikin iyalanmu, mushfiqin, mun rayu ne a cikin fargaba da kuma tsoro. Wancan fargaba da tsoron da suka ji a duniya shi ya haifar musu farin ciki a cikin iyalansu a lahira. Su kuma 'yan wuta zaka ga a nan innahu kana fi ahlihi masurura, shi kuma a duniya yayi wannan holewan, to a can kuma rai zai ɓaci. Duk wanda ya san rayuwa, ya san mas'uliya ta iyalai da yake kansa da 'ya'ya da suke da ya haifa, to rayuwar dole akwai takatsan. Duk ɗan da ka haifa a duniya, doka ne a musulunci, shekara 7 annabi ya ce ya fara sallah. Kaga ba kowa ya san wannan ba cikin iyaye.
Yanzu wani ɗansa shekara 9, 10 ma bai san yaya yake ba. Zai fara mishi maganan sallah ne lokacin da ya fara zama saurayi. Daga shekara 7 Annabi ya ce ya fara bautan Allah. Bai zama farilla a kansa ba, amma shine matakin farko. Ɗanka in yi shekara 7 dole ka koya mai sallah. Ya san yaya ake alwala, ya san yaya ake sallah, ya san yaya ake tsayuwan sallah, ya san yaya ake sujuda, ya san duk waɗannan abubuwa. Haka Ubangiji ya yi umur. Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Annabi ya ce ku umurci ƴaƴanku da sallah daga sun cika shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashirin. Annabi ya ce duk wanda ya kai shekara 10 baya sallah, Annabi ya ce ku buge shi. Kowace uwa ɗanta a shekara 7 aka ce ta umurce shi ya fara sallah. To wata ita ma bata iya sallan ba, ita ma bata iya sallan ba, balle ta koya ma ɗan.